Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Wani lumshe ido ta yi a slow ba ta buɗe ba. Wani feeling ɗin yar ta ji ya bi jikinta sai da ta sauke ɓoyayyen nishi kafin ta samu nutsuwa. Sai ta shagwaɓe fuska ta turo masa baki tana langwaɓe masa wuya. Ta kasa cewa komai. Ya san ba zai iya jira ya yi ta kallon ta a haka ba. Duk da dama yau ya ga mugun ƙoƙarinsa a kanta. A hankali ya zare jikinsa a nata ba tare da ya sake haɗa ido da ita ba. Ya sake ta. Yana juyawa zai koma motar nasa, ita ma sai ta daure ta cije ta ɗauki kayan ta wuce gaba. Sai kowa ya hanyarsa ba tare da sun sake tanka ma juna ba. Wani yanayi mai azabtarwa ke cin su a rai dukansu. Ko da ya shiga motar shi ma zama kawai ya yi ya kasa sa key bare ya tayar. Ita kuwa tafiya take da kayan a hannu kamar wadda ruwa ya kwaso ta. Tana sauke silent tears don sosai take jin kamar shi ne zai iya kawo mata ƙarshen matsalarta a rayuwa. Amma kuma ba ta san ta yaya za ta gaya masa haka ba. Daidai wajen da suka zauna kan ciyawar na gindin bishiyar ta kafe da ido, da alamu Khaldun ɗin ne yake mata gizo. Har ta isa wajen ta zauna. Har ta isa wajen ta zauna shiru ba ta sani ba. Hankalinta gaba ɗaya kamar baya jikinta. Har ya iso ta bayanta dab da ita ba ta ma sani ba. Wani uban tagumi ta rabka da duka hannayenta biyu. Within 2 seconds hawaye suka shiga saukowa. A wannan lokacin bai wani jira ba, hannunsa ya sa yana tapping kafaɗarta, bai damu da yadda ta farka ta jiyo a razane ba. Ya ɓalla mata harara. Za ta ƙara sautin ya ce, ni dai ki min shiru, ba zan sake zuwa ba. Idan ni ne ba kya son gani. Wasu hawayen ne suka gangaro mata masu shegen yawa, jikinta har yana neman ɗaukar kyarma. Idonta a rufe gamgam kuma cikin sautin kuka mai tada hankali ta ce, please, kar ka tafi, ni dai kar ka tafi. Ba na so ka tafi don Allah. Sai ya yi shiru, fuskarsa bai cika nuna yanayin da yake ciki ba. Amma gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi da azabar kukan nata a ƙirjinsa. A ƙasan zuciyarsa ji yake yi wani iri. A ƙasan zuciyarsa wani abu yake ji game da ita mai ƙarfi. Ji yake kamar can ƙasan zuciyarsa sonta ya shiga garari wajen nuna masa baƙar tsana. Ji yake kamar can ƙasan zuciyarsa sonta ya shiga garari wajen nuna masa baƙar tsana da hawayen Bahiyya. Miƙa hannu kawai ya yi ya kwashe kayan da hannu ɗaya ya kuma jawo ta da ɗayan har gaban motarsa ya buɗe ya ɗora ta. Ya buɗe ya ɗura ta suka bar wajen. Su biyu a motar, kowa ya yi shiru ba sa ko kallon juna. Tafiya suka yi mai ɗan nisa tunda suka kama hanya kanta a ƙasa. Ba ta lura da isowarsu ba sanda hannun shi ya sauka a nata a mistake. A nan ta ɗago a hakan ma da sauri suka kau da kai. Shi ya fara sauka sannan ya zagayo ya buɗe mata ta fito. Shi ya fara sauka sannan ya zagayo ya buɗe mata ta fito. Lokacin ƙarfe 10 na safe, wajen shiru, iskar bishiyoyi na ratsa ko'ina. Wani ƙaramin estate ne mai kama da lodge don yawanci dama travelers ne da tourist suka fi booking a wajen. Har cikin gidan ya mata jagora, yana tafiya tana bin sa a baya kamar wacce ba ta da laka. Yanzun kukan da zafin da ke damun zuciyarta duk ya washe, yanzu kuma wani uban tsoro ne ya fara shigo mata. Kuma ba wanda take gani a gurin banda karnuka da mai gadi, bata sake ganin kowa ba. Yana buɗe door ɗin zai shiga ta tsaya cak, har sanda ya dawo ya ɗaga mata gira kafin ta sa ƙafa ta shigo ciki a rakuɓe. It is a simple one-room apartment mai ɗauke da one kitchen, one sanitary Convenience. A kan gadonsa ya zauna, ita kuma ta yi zamanta a kan grey cushions ɗin da ke dab da bakin gadon. Da ka ganta ka san a tsorace take, sai juye-juye take a saɗaɗe kamar ba ita ke masa kuka ba. Shiru ya yi yana satar kallonta, cikin ransa yana taɓe baki. Alamar tsoron nata ya so ya daɗa bayyana masa cewa ita ɗin Kamila ce, kuma hakan ya burge sa. Duk da ma ya san ta san ba zai mata komai ba, amma keɓewar nasu ya ɗan razana ta. Sai ya tashi ya buɗe fridge. Sabon ruwan goron da ya ɗauka yake sha ya zuba mata a cup, sai ya fita ya dawo mata pack ɗin da ya kawo mata. Yana kawowa gabanta ya jingina mata su ya ce, "Stay here, ina zuwa." A slow ta gyaɗa kai, shi kuma ya fita da wayarsa a hannu. After 20 minutes har ta fara ɗan sakewa, can wani abin ya tunzura ta. Ta shiga buɗe packs ɗin wanda ko rabin ganin abin da ke ciki ba ta yi ba ta fara murmushi. Chocolate box ta ajiye shi a gefe, sai ta daɗa zaƙulo wasu teddy bears ɗin tana ƙare musu kallo. Dan sai ya so ya sa ta dariya. Guda uku ne 'yan daidai, but they are all in angry faces. Guda ɗaya ya sha red jan-baki na harara da gefen ido. Komai gwanin sha'awa, kamar ƙaramar yarinya tana jujjuyawa. Yadda simple murmushinta ya faɗaɗa sosai za ka gane cewa ta yi mugun karɓar wannan kyautar nashi. Ta buɗe chocolate ɗin ta zare ɗaya ta jefa a bakinta tana taunawa. Wani limshe ido ta yi cikin daɗin rai, ta kwantar da kanta ragwab a kan cushion. Tana faman shaƙar sabon yanayin da yanzun take ji a ranta. Ya daɗe rabon da ta ji irin wannan farin cikin. Wani sirrin sautin hamdala ya kuɓuce a bakinta. Cikin haka ya turo ƙofar ya shigo. Gyara zama ta yi da sauri ya sallama, da gefen ido ya kalle ta. Ita kuwa hannu ta ɗora kan kayan a sukwane tana maida su pack ɗinsu kamar mai jin kunyarsa. Garin sauri ɗaya daga cikin teddy ɗin ya suɓuce ya faɗo. Tare suka sa hannu za su ɗauka sai goshinsu ya bugi na juna. Cikin yauƙi da kasala ta ce, "Osh." To bai yi reacting ba. Ɗan kaɗan ta yamutsa fuska. Ta riƙo wajen tana mulmulawa, shi kuma ya ɗago da teddyn slowly zai furta mata sorry. Sai duka suka kalli teddy bear ɗin a tare suka sake ma juna murmushi. Nashi bai yi nisa ba ya shiru yana kallon nata. Jim kaɗan ta farga ta yi shiru tana ɗan kamewa. Miƙa mata abin ya yi yana mata wani irin kallon nutsuwa, dab da ita ya zauna ya ce, "Happy?" Cikin sanyin murya ta ce, "Yes." Ɗan murmushi ya a ɓoye kafin ya ce, "To mu je na kai ki. I'm going back now." Ya ɗan duba wrist ɗinsa alamar time ɗinsa. Babu musu ta shiga ɗaukar kayan suka fita tana bayansa. Wayarta ne ya fara ringing sai ta yi ƙasa. Wayarta ce ta fara ringing sai ta kasa cirowa. Maimakon ya karɓe kayan don ya ba ta damar ɗaga wayar, sai shi ya karɓi wayar ya fito da shi daga purse ɗinta ya nuna mata caller. Yasmin ce. Tana tunanin sun damu ne sanda suka ga ba ta dawo ba. Ya ce, "Okay, mu je to." Sai suka shiga car ɗin, shi dai bai ba ta wayar ba sai da ya yi 5 minutes a hannunsa yana driving da shi. Isarsu bakin AT Lounge suka samu wajen a kulle, bai bari ta sauka ba sanda ta kira ta ji inda suke. Ashe Maman Dija Alhaja Kafayat ce ta zo tun daga Nigeria. Amma yanzu haka sun mata nisa sosai kuma ba za su dawo ba sai gobe. Ga shi da alama Kal ma tafiya zai yi, duk sai ta ji wani iri a ranta. Tuni mood ɗinta ya sauya, shi kam yana shiru yana studying ɗinta. Ya mata kallon ba wani abu tunda muna tare, can dai ya ce, "Sai hostel kuma ko? Ƙarfe nawa kike da class? Go and get ready mana." Ta ce, "Ba fa class ba ne ba dama, games ne." Ya ce, "Okay. Shall we?" Ba kunya ta gyaɗa mashi kai, sai ya fara tuƙa su suna yawo suna zaga garin London. Ba ta yi mamakin yadda ya san wajaje ba, ta san zai iya yiwuwa ya sha zuwa London. Ita dai bin sa da ido take har ya yi parking a wani haɗaɗɗen first class amusement park. Ba na zallan wasan yara ba ne, har da abubuwan ban mamaki na tarihi. Manyan namomin jeji da Halloweens masu sa nishaɗi, tsoro har da barkwanci. Tare suka shigo ciki, yana ɗan gaba da ita tana gefensa, kalle-kalle take yi don tsabar nishaɗin da take ji har ta mance da tunanin me ya kawo su nan. Shi da ma yake cewa yanzu zai tafi ya bar ta. Sanda ya gama zagaye-zagaye da ita ba su tsaya ba. Wani abin in ta gani yakan ba ta sha'awa sai ta yi ta kallo tana so ta tsaya. Amma ta san shi ba zai tsaya ba, don haka ta shiga sightseeing sama-sama. Tana bin bayansa tana more each movement da ke sanya ma zuciyarta jin daɗi. Wani step ya bi da su a can wani wajen can sama inda babu hayaniya sosai. Nan ya kai ta suka tsaya daidai Nan ya kai ta suka tsaya Ɗaiɗaikun mutane ne a wajen da cameras suna ɗaukar selfie. Gabansu kuma wani dark blue ruwa ne yake saukowa daga tsakiyar wasu duwatsu biyu suna zuba. Ga manyan shark an killace a ciki suna wasa. Wani ƙawataccen murmushi Bahiya take ita kaɗai tana daɗa ƙare ma sauran abubuwan da ke wajen kallo. Ƙarfen da ta ga ana kamawa a tsaya shi ta riƙe ita ma tana kallon ta hankali kwance. Shi kuwa yana daga gefe. Goggle ɗinsa ya mayar idanunsa yana kallon ta, ita kaɗai duka hannayensa a cikin aljihunsu. A zuciyarta ji take tun ranar da ta bar Najeriya gaban Jahan ba ta sake ganin ranar da ta ji ta free cikin farin ciki da sakewa ba kamar yau. Haka kuwa ta shiga taɓa komai tana jin daɗinta, tana murmushi. Sai dai bai motsa ba, ɗan murmushin nata yake kallo yana entertaining zuciyarsa. A haka har ba su ankara ba lokaci ya tafi sosai. Dab da lokacin azahar suka bar wajen suka kama hanyar gidan nasa. To a lokacin dukansu suna jin yunwa amma babu wanda ya iya furtawa a ransa. Ita kuwa tana mugun jin sha'awar yi masa girki amma sai ta ga yana shirin kai su wajen cin abinci. Da ƙyar ma ta iya taro ƙarfin yin ƙarfin hali ta ce masa a'a, ita ta fi so ta yi da kanta. Suna tafiya sai ya basar cikin jan aji da son samun cikakken amincewarta ya ce mata, a ina kenan za ta yi girkin? Sai ta sunkuyar da kai cikin yauƙi ba ta amsa ba ta ce, ai girkin ba zai daɗe ba. So da suka kai wani store a hankali ta furta, "Can I please?" Bai kalle ta. So da suka kai wani store a hankali ta furta, "Can I please?" Bai kalle ta ba dai ya yi parking shi ma ya fita ya nufi wani ɗan ƙaramin masjid kusa da street ɗin da ke gefe da su. Ita kuma sai ta yi sauri ta shiga store ɗin ta siyi duk abin da za ta buƙata. Babu wani kuɗin a purse ɗinta sai ta biya da katin bankinta. Veggies ɗin kawai ta riƙo, duk sauran abin da take buƙata riƙi-riƙi aka biyo ta da shi har gaban motarsa. Sun iso jikin motar daidai shi ma yana dawowa kenan sai suka nufi gidan nashi. Ba su dai cika magana ba, amma a ranshi ba ƙaramin zumuɗin jiran abin da za ta dafa musu yake ba. Don har yanzu bai san meye Flight ɗin da zai bi kam tuni ya riga an yi cancel ɗinsa. Don har yanzu bai san meye nane masa ƙafa yake yi ba. Kuma sai zuciyarsa ta sa shi rashin jin ya tafi ya bar ta ba. Inda ya ga ta ɗan sake ranta a presence ɗinsa sai take ba shi tausayi sosai. A ransa ji yake kamar akwai abin da yake damunta. Yana tunanin ba jin daɗi take yi a London ɗin nan ba. Kallonta kawai yake don gaba ɗaya ya rasa ya zai yi ya gano asalin damuwarta da yake ta hasashe a ransa. Ga shi dai bai cika son ba da kansa haka kawai ba. Kawai sai ya basar ya shiga binta da ido. Yana lura da ita sosai, don kuwa ko tari ta yi sai ya motsa. Yana daga zaune a kan gadon ta ajiye kayan one by one tana ɗibar su a hankali. Ta nufi kicin ɗin mai kama da alamar ba a taɓa girki a ciki ba. Ta hau shirya abinci. Bayan veggies komai a pack ɗinsa yake, don haka ta ɗauko bowl ta juye boneless chicken ta barbaje shi. Gishiri ta fara barbaɗawa kafin ta zuba red chili powder. Gogon ya kasa zama waje guda. Ya sha ruwan gora ya fi sau biyar, ƙarshe ma fita ya yi ya tsaya daga waje. Don kuwa wani sabon ƙwaƙuma mai cizo ƙamshin yake yi wa hanjin cikinsa. After 10 minutes of frying ta rage wuta low ta bar shi da komai ya soyu ya yi golden brown sai ta yi serving ɗinsa direct a deep hollow bowl. Gaba ɗaya ta ɗaura a kan serving tray. Ba ta wani damu da ɗauko drink ba don already ta yi amfani da cup of coconut milk. Komai tsaf ta shirya shi. Da ta fito daga kicin ɗin baya nan sai ta ajiye white dish ɗin ta koma ta fito da smoothie. To tana fitowa ne suka haɗa ido da shi ya ɗan leƙo daga bakin door ɗin. "Food is ready," ta faɗa tana ɓoye silly smile.
Ya amsa da okay yana ɗan kau da kai yana matsewa kamar ba zumuɗi ke ɗawainiya da shi ba. A kan cushion ɗin ya zauna yana daɗa ƙara ma ɗan uban abincin kallo. Ga ƙamshi ga kyawun gani. Sai yake tunani ko Bahiyarsa ba ta iya komai a duniya ba ta iya wannan ire-iren girkin, to lallai za. Sai yake tunani, lallai ko Bahiyarsa ba ta iya komai a duniya ba ta iya wannan ire-iren girkin, to lallai za ta gama da kowa lafiya. Tun tana serving spoon ya dakatar da ita, ya amsa yana cewa, "Let me have this." A sanyaye ta sakar mishi tana bin shi da kallo, don maganar kawai ya yi amma bai wani kalle ta ba. Bowl ɗin abincin ya sauke ƙasa ya ajiye kan lallausan Chinese rug carpet. A hankali ta ja mashi center table ɗin gefe da kyau, sai ya ce mata, "Sit." Ta zauna. Serving plate guda biyu ta jera amma da guda ya yi amfani a natse har ya yi serving ɗinsu. Kallon shi take satar yi but to avoid being caught, sai ta yi ƙoƙari ta shiga zuba musu smoothie a two cups, kowa da nashi. Wani shiru wajen ya ɗauka da suka fara cin abincin. Ya yi kewar abincinta sosai, shi kam babu wani alamar jin kunyar da yake ji. Dan cin abincin shi yake yi normally, ita ce in ta kai loma ɗaya sai ta ɗan jira kafin ta kai na biyu. A farkon wanda ya zuba musu ya ƙare, sai ta daɗa ƙara musu. Ta ga gogon bai dakata ba har suka ci abincin sau biyu. Ɗan kaɗan ya rage sai ya jawo smoothie ɗin ya kai bakinsa. Ita ma ɗan tura abincin gefe ta yi da niyyar yi. Ita ma ture abincin gefe ta yi niyyar yi. Ya wani ɓalla mata harara bai ce komai ba. Bata daddara ba ta ɗan tura kaɗan. Za ta ajiye spoon ya ce, "Eat up. Duka za ki cinye." Wani yamutsa fuska ta cikin sautin shagwaɓa. Ta ce, "Ni fa na ƙoshi ne." Bai kula ba ya tura mata abincin ya daɗa ɓalla mata harara. "Dole ne ki cinye shi duka. Ba ki da ido, ba ki ga kin rame ba?" Yana kaiwa nan ya kau da kai ya ci gaba da cin abinsa shiru. Ɗan shirin ita ma tai tana kallon sa a sanye ta jawo plate ɗin. Ta tuttura sauran abincin a cikin ba don ta so ba sai da ta ji ta yi dam har ta kasa miƙewa. Shi kuwa tashi ya da cup ɗin a hannunsa ya koma kan cushion. Ta miƙe kenan za ta tattara plate ɗin ya mata nuni da remote a kan ta miƙo masa. Kallo ya kunna ya hakimce. Nan ta je kicin ta gama tsaftace ko'ina ta goge wajen tsaf. A hankali ta buɗe door tana ɗan leƙowa suna haɗa ido. Sai ya ɗan kawar da kai ba yabo ba fallasa ya ce, "Fatan kin yi sallah." Ta ɗan yi shiru, sai shi ma ya shiru because bai san ko ya dace mata tambayar ba ko bai dace ba. Doguwar rigar material ne dama a jikinta fari mai manyan rose flower pattern. A saɗaɗe ta wuce shi ta shiga bathroom ta wanke hannu da fuskarta tsaf. Sannan ta yi tsarki ta yi alwala. Da ta fito kallo ɗaya ya bi ta da shi ba tare da ya ce uffam ba. Sai ya ga ta canko inda direction ɗin gabas take ta tsaya. Dan hair scarf ɗinta ta daɗa lulluɓawa a kanta. Ta dawo da sallar azahar. To dama ƙarfe 3 na yamma ya ɗan wuce. Almost 10 minutes tana zaune a position ɗin da niyyar jiran lokaci don ta haɗa da la'asar. Tunanin yaushe ne ya dace ita ma ta faɗa mishi za ta tafi. Sai yanzu ma ta fara tunanin nashi tafiyar. Ashe just don't know why he did not say anything again. Dab lokacin sallah ya miƙe tsaye shi ma, tana gani ya nufi bathroom ɗin a lokacin ta fara nutsuwa cikin tunani kala-kala, ciki kuwa har da tunanin yadda za ta fayyace masa abubuwan da ke faruwa tsakaninta da Sadat da Big Sister Subaya. Sosai take tunanin abubuwa tana waswasi har ya shigo. Bayan su Dija sun san komai. Amma kuma sai take jin tsoro a zuciyarta. Sosai abubuwa da waswasi suke shigowa. Bayan su Dija da suka san komai kuma suke ganin komai, ba ta tunanin akwai wanda zai yarda cewa Sadat na mata haka. Game da maganar sirrin da ke maƙale da auren Sadat da Subaya kuma, ba ta san ya Kal zai ɗauki maganar ba. Banda yau counting as unusual moment, har cikin ranta ba ta taɓa tunanin Khaldun da kansa zai zo inda take ba.
Bare har ya ɓata lokacinsa haka ba. A haka ma ita sam bata san meye nufinsa ba. Ya zo musamman don ita ƙanwarsa ce ko wani dalili ya sa shi ya waiwaye ta. Ta ga yana tausaya mata kuma ya biye mata fiye da yadda ya saba da can, amma ko kaɗan bata aminta da komai daga gare shi ba. More than anyone ta san halin shi, ta daɗe da sanin cewa a murɗe yake. Tsoronta a nan shi ne kar ta fara gaya mishi damuwarta ya yi misunderstanding ɗinta, har maganar ya dawo musu wani babban matsala. A ganinta wannan maganar babba ce, ko ba don cin amanar da Sadat take shirin yi a kan Subaya ba. Tunaninta ta yaya Khaldun zai ɗauki maganar asalin mugun burin Sadat a kan Subaya cikin sauƙi ba tare da wani ƙwaƙƙwaran shaida ba. Ba ta da komai a hannunta da za ta iya nunawa, banda kira da message ɗin, saboda Sadat duk lokaci bai taɓa kiranta da lambarsa ko in any way ya far mata da real identity sa ba, kuma kullum a cikin razanar da ita yake, da barazanarsa na cewa ta yi duk abin da za ta yi, duk inda za ta yi yana kallon ta. Cikin juyayi ta ce, "How can she explain all this, Khal? Shi ba ƙaramin yaro ba ne. Tsakaninta da shi da bambanci, duk tsiya ta san Subaya ce jininsa na asali ba ita ba. Magana ta fatar baki kawai ba zai gamsar da shi ba. Ga shi a nan dai su biyu, ta san babu mai karɓar ta in ta kwafsa. Gyaran muryar shi a kanta ya ankarar da ita fuskarsa da alamun ruwan alwala. Alama ne na zai yi sallar la'asar. Miƙewa tsaye ta yi ta ɗan kuskure baki ta fito, sai ta samu ya juya mat ɗin. Ita ma sai ta yi sauri ta hau ta gyara zaman mayafinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.